الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 15 ne ga watan uku, watan Rabiul Awwal, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya yi daidai da 18 ga watan tara, hijiran meladiya 2024. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratul Baqara, sura ta biyu. Wancan sati mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 22, haka ne ko? Yau za mu tashi mu maimaita ayoyi guda biyu, aya ta 21 da kuma aya ta 22, daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ihya'u Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kara wannan gari namu albarka da sauran dukkanin garurukanmu na musulmai gaba ɗaya. Kafin haka, akwai wanda ya rubuto tambaya guda ɗaya, yake cewa bayan ya yi sallama ya ce, wai shin da gaske ne, ko kuma ina tambaya, wai mutum idan ya yi fitsari dole ya miƙe ya kuma sake tsugunawa kamar yadda ya rubuta, shin hakan hadisi ne? Wassalam. Abin da yake nufi cewa idan mutum ya yi fitsari akan ce wai ya miƙe ko sannan sake komawa ya tsuguna, saboda ƙila akwai wanda bai fita ba a lokacin zai fita. Akwai waɗanda ma suka ce ya yi kamar taku uku. Ina fata an gane, duk waɗannan wasan yara ne kawai. To idan ka miƙe, wajen miƙewa zai ɓata maka wando kuma, tunda baka yi tsarki ba. Ina fata an gane. Ana faɗan waɗannan ababe kawai a wuce gona da iri ne. Akwai waɗanda sukan ce ka miƙe, wasu su ce ka yi taku ɗaya, miƙewan ma akwai wutiri, akwai wanda zai ce ka yi sau uku. Ina fata an gane. Sannan akwai ƙarin ma da suke kawowa cewar idan za ka yi fitsari, a tsakaninka da butan a samu kamar taku uku. Idan ka ajiye butan ka yi tafiya ɗaya, biyu, uku, sannan sai ka tsuguna. Kada ya zama butan tana kusa da kai. Ko saboda akwai ɗan sheɗan yana tsaye a wajen, idan butan na kusa da kai, ko zai tari fitsari ya zuba a cikin butan, shi kuma aikinsa kenan. An gane ko? Eh, wasu ɗan sheɗan ko mai sunan shi ma uku, uban da Iblisu ne. To sannan kuma sai a ce maka amma in ya zanto tsakaninka da butan akwai tazara, wai hannun shi ba zai kai ba. Na ce me zai hana iba shi ma ɗanyi taku uku ya koma? Ina fata an gane, in dai da gaske ne. Ai Allah ba azzalumi ba ne ba da zai sa waɗannan dokokin. Ina fata an gane. Allah ma ba zai bar ɗan shedan ma ya zo ya maka wannan jafa'in ba, dan Allah yana da rahama, ko ba haka ba? Saboda haka kawai maganganu ne waɗanda ba su da asali a shari'a, ana dai faɗa ne kawai. Dan da mun ɗauki wannan abun da gaske, wallahi an gaya mana kuma mun taso mun riƙe muna aiki da shi. Amma daga baya karatu yasa ka gane waɗanda suke faɗan da kyakkyawan niyya Allah ba su lada, kishin addini yasa suke yi, kuskure da suke kuma Allah ta'ala ya gafarta musu. Akwai ababe da dama da aka ɗora mutane aka yi asali da kyakkyawan niyya aka yi. Ina fa kama a ce maka ƙwallon ƙafa kan Annabi Yahaya ne, ko kuma kan Imam Husaini a wurin 'yan Shi'a, duk ba gaskiya ba ne ba. Ko cikin jami'ar musulunci ka je ta Madina akwai filin bal. Ina fata an gane, cikin jami'ar musulunci na Madina akwai na ɗalibai suke training. To kan Annabi Yahaya ne a Madina. Ina fata an gane. Kawai ana faɗa ne maganganu ire-iren waɗannan, Allah ba su ladan faɗa, kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta musu, ko Allah ba su ladan kyakkyawan niyyar su kai. Allah ya sa mu dace. Abin da ke akwai dangane da idan mutum zai fi tsari, abin da Annabi ya faɗa cikin hadisi ingantacce alaihi salatu wassalam, mun karanta cikin Sunan Abi Dawud cewa idan ɗayan ku zai fi tsari falyar talli baulihi mawdi'an, ya zaɓa fitsarin shi wuri, bi ma'ana kar kai fitsari a wurin da yake yana fitsarin yana watsuwa.
Ina fata an gane. Sannan a istanzihu min al-bawli, ka tabbatar kafin kai tsarki fitsarin ya gama fita. Kada zanto kayi abin da sauri kan ya gama fita kayi tsarki, kila ka tashi ya daga a wandonka, wane yakan jawo sababi na azaban kabari. Ire-iren waɗannan hadisan sun zo, amma ba wai taku uku da tashi a tsaya a tsuguna kamar wanda yake exercise. Allah ya sa mu dace. Kamar da na faɗa, za mu tashi a farkon aya ta 21, za mu maimaita ta da kuma aya ta 22. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, wanda ya samar da ku daga babu zuwa akwai, walladina min qablikum, kuma ubangijin nan da ya halicci waɗanda suka gabace ku daga cikin al'ummomi daban-daban, a lokuta daban-daban, a zamuna daban-daban, a kuma ƙasashe daban-daban. La'allakum tattaqun, tsammanin ku za ku samu takawa sakamakon wannan bauta, ko kuma la'allakum tattaqun, tabbas za ku samu takawa in kun yi wannan bauta. A wannan aya da Ubangiji subhanahu wataala ya kira mutanen duniya gaba ɗaya, ya ayyuhan nas, wannan namiji ya shiga ciki, mace ta shiga ciki, da tsoho da yaro da saurayi da kowa da kowa, da bature da balarabe da baki da ɗan Asiya, ba wanda ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kowa wannan kiran ta shafe shi. Da wannan ne malamai suke cewa bautan Allah wajibi ne akan duk wanda risala ta je mishi, ba shi da uzuri. Ina fata an gane, duk wanda saƙo ya riske shi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an yanke masa hanzari. Wannan saƙon kuma ta kowace hanya, saƙo ne ta hanyar ya gamu da wani ido da ido, ko kuma saƙo ne ya ji shi ta rediyo ko ta TV. Ina fata an gane, duk ta inda saƙon ya riski mutum, to an yanke masa hanzari. An fahimci wannan abin da kyau. Shi yasa za ka yi mamakin a yau wasu daga cikin 'yan boko mu waɗanda suke da ƙarancin fahimtar addini, kaji suna ƙoƙarin cewa ai ba musulmai kaɗai ba ne za su shiga aljanna. Sai a ce da kai, eh haka ne, ina fata an gane, amma me kake nufi? Sai ya kawo maka innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiina man amana. Ina fata an gane. Allah ya ce lalle waɗanda suka yi imani da waɗanda suka yi addinin yahudanci da nasaranci da sabi'awa, man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, wa amila salihan, ya aiki nagari, fala khawfun alaihim wala hum ya aya ce man amana billahi. Ina fata an gane, an ce man amana billah, wanda ya imani da Allah. To kaga wanda yake bautan wani Allah, kaga bai imani da Allah ba kenan. Ke sa wannan gabar kanta ma akwai tufka da warwara a cikin maganarsu. Kuma ayin tana ba da labari ne Yahudawan da suka gabace mu, mabiya Annabi Musa, da Nasara mabiya Annabi Isa. Amma turan da manzan Allah ya bayyana, duk wata shari'a ka an soke ta. Ina fata an gane. Ke yasa Annabi ya ga wani daga cikin sahabbai ya ce inda Annabi Musa yana raye, wajibinsa ne ya bi ni. Ina fata an gane. Ba shi da abun bi sai ni. To Annabi Isa alaihi salatu wassalam na daga cikin hikiman addinin musulunci. Kaga aqidan Ahlus sunna, Annabi Isa zai dawo. Ina fata an gane. Annabi Isa zai dawo duniya a ƙarshen zamani alaihi salatu wassalam. Amma dan ya tabbatar ma shi ba annabi ba ne ba, ko limanci ba zai yi ba. In ya zo masallaci ba zai ba da sallah ba, sai dai ya sa wani ya ba da sallah. Ke sa idan suka gamu da Mahadi, ina fata an gane, za a yi sallah, Mahadi sai ya gabatar da Annabi Isa. To ga annabin Allah, ai shi ya kamata ya limanci.
Sai ce wa imamukum fikum, ai ku al'umma Annabi Muhammadu limamin ku na cikin ku. Shi yasa a Imamu Zahabi, Allah mishi rahama, da ya zo yana tarihin sahabbai sai ka Annabi Isa a ciki. Ina fata an gane, ya kawo Annabi Isa cikin sahabbai. Kun san dalilin shi? Ya ce Annabi Isa yana da daraja guda biyu. Yana da daraja na shi annabi ne manzo, kuma yana da daraja ya sake dawowa bayan manzon Allah ya zo. Shi annabi ne kuma shi sahabi ne. Alaihi salatu wassalam. Ya ku mutane, ku bauta wa Allah wanda ya halicce ku. To mecece ibada? Mecece bauta? Bauta ta kasu kashi biyu. Akwai lafazin ita ibadan karan kanta, akwai kuma abin da za a yi bautan da shi. In an ce al'ibada shine at-tadhallulu wal khudu'u lillahi subhanahu wa ta'ala hubban wa ta'zima. At-tadhallulu shine kankan da kai. Kun sa akwai kankan da kai, akwai kaskantar da kai. Kankan da kai mustahabi ne, abu ne da musulunci ke so. Kaskantar da kai kuma haramun ne. Ina fata an gane. Kankan da kai shine rashin girman kai da rusunawa da rashin jiji da kai. To ka kankan da kanka wal khudu'u da kuma rusunawa lillahi subhanahu wa ta'ala, ga Allah shi kadai subhanahu wa ta'ala, hubban, saboda ƙaunar da ake wa Allah ɗin, wa ta'azima, da kuma girmama shi da ake. Dole a samu abubuwa guda biyu: ka rusuna wa Allah saboda kana ƙaunar Allah, kuma saboda kana girmama shi. Akwai wanda yake yana ƙaunanka amma ba girmama ka. Akwai wanda kuma yana girmama ka baya ƙaunanka. Akwai girmamawa ta tsoro, kana jin tsoron mutum ne. Ina fata an gane. Kaga in ka haɗu da misali kamar mai mulki, ba ka son shi amma sai ka girmama shi. In ba haka ba sai ka ci bugu wajen jami'an tsaro, ko ba haka ba? Dole ka girmama shi. Ba ka son sarki, in ka haɗu da shi dole ka girmama shi saboda fadawa, sai ka menene, sai ka yi na jaki, ko ba haka ba? To suka ce wannan abun kaga girmamawa ne, amma a cikin rai akwai ƙauna? Babu. Za ka haɗu da jami'in tsaro, ce masa ranka ya daɗe, yalla ƙwaisa, amma a zuciya kana zage shi saboda cutar ka zai yi. Dole ka zaro 200 ko 100 ka za ka bashi don ya bari ka wuce. Kaga ta'aziman ne amma babu hubban. Kun fahimci wannan abin da kyau? Akwai kuma son da babu girmamawa, kamar soyayya da kwaila. Kun san tana son ka amma tana ma wulakanci, kuma har cikin ranta tana son ka, amma akwai a rama ko ba kawai. Ka san in baka da hawan jini to ka nemi kwaila, za ta sama hawan jini. Za ta murguɗa ma baki, za ta ma tsaki, ka zo hira kana yin mata kalli gabar, kai magana ta ce bata ji ba mai kace, kaga babu girmamawa, kuma wallahi tana son ka. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ina ga wannan misalin ya fito ko? Hubban wa ta'ziman, sai an samu ƙauna kuma sai an samu girmamawa. Wannan shine abin da ake cewa bauta. To akwai kuma abin da za a yi bautan da shi. Shi kuma shine malamai suka ce ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali az-zahirati wal batina. Suna ne gamamme, ya shafi duk abin da Allah yake so kuma yarda da shi, na magana ne da harshe, ko aiki ne daga ban jiki, sannan kuma ko itikadi ne na zuci, sannan kuma suka ce aikin da yake a ɓoye ne ko a zahiri. Wannan shi ake cewa ibada. Duk abin da Allah yake so kuma yarda da shi. Ibada yana buƙatar abu guda biyu: Allah yana son abu kuma ya yarda da wannan abu. Kun fahimci wannan abin da kyau? Magana ne ko aiki na gabbai. To sannan kuma dole a samu manyan sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko al-ikhlas, sai ka yi wannan abun dan Allah. Duk abin da ke dan ka burge wani, wallahi babu lada. Babu wanda suke shiga hatsari cikin wannan kamar malamai da masu kuɗi. Sun fi kowa hatsari cikin wannan gabar. Dole kai dan neman yardan Allah. Kun fahimci wannan abin da kyau? Da wannan ne wasu malamai suke tambayan cewa a lokacin da ake musabaka, idan arama na karatu dan Allah yake ko dan ya ci? Kun gane wannan abin da kyau? Kuma idan wani yana yi, Allah Allah yake faɗi, saboda kar ya wuce shi. So yake ko makarantar su ci ko.
Garinsu ko local government ɗinsu ko jiharsu, idan na ƙasa ne, ko in na duniya ne kuma ƙasar su yake so da shi. Duk inda ɗan wani ƙasa ya zo, Allah Allah yake ɓata. Shi kuma duk muraja'an da zai yana yi ne don me? Don ya je ci. Akwai ikhlasi a wannan wurin? To da wannan ne malamai suka ce wacce ba ta da ƙura a kanta kwata-kwata ita ce ta yara waɗanda ba su balaga ba. Nan malamai sun ittifaqi halal ne, dan shi yaro babu ikhlasi cikin ibadan shi. Ya halatta ce kai sallah ma za a baka ₦50. Ya halatta kai sallah za a baka biskit ko za a baka alawa, su a wurin yara halal ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? Duk abin da yaro zai yi na ibada, ko dan ya burge iyayen shi, ko dan a ce ya burge, ko a mishi kyauta, su a wurin yara shari'a bata hau kansu ba. Kun gane wannan abin da kyau? Amma manya fa akwai alamun tambaya. Wannan ita ce fatawan ƙarshe ta Malam Jafar, Allah jigan shi. Ya ce kai, abun nan akwai alamun tambaya a kai. To dole ibada a samu ikhlasi, yi dan Allah. Karatun Qur'ani za ka yi, karatun hadisi ne, sallah ne, azumi ne, wa'azi ne, dole kai abun dan Allah. Da kayi dan ka burge wani dan siyasa, shi wallahi babu lada. Ran tashin kiyama Allah zai ce kayi ne dan a ce kayi, shikenan, kuma an ce kayi sai a jefa ka a wuta. Kun fahimci wannan abin da kyau? Yasa galibi halin da aka shiga kenan yau, yin wa'azi dan a burge wasu, a ce ni ne ko a ce kai ne ko a to sai me an ce, amma a wurin Allah babu lada. Wannan ƙalubale ne ga duk mai wa'azi ko mai karantarwa ko limami ne ko na juma'a ne ko na salloli guda biyar ko limamin idi ko malamin islamiyya ko malamin unguwa ko na local government ko na jiha, ka san mataki mataki ne, ko na ƙasa, duka ya shiga cikin wannan abu. Dole sai ka yi dan Allah asali kafin ka samu lada. Shine ran tashin kiyama Allah zai ce da kai madalla da aikin da kai, fa ni'ma uqubad dar. To sannan bayan an samu ikhlasi, yi dan Allah, sannan kuma a samu annabi ne ce kai wannan abu, a samu mutaba'a. Dole ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Ka'idar ibada ya zamo tana da dalili a shari'a, aya ne ko hadisi, bisa fahimtar magabata. Idan ka zo da aya ko hadisi ka fassara, sai a ce wani sahabi ne ko tabi'i ko atba'u tabi'i da cikin magabata wa ya fahimci wannan fahimtar naka? Dole ibada ta samu waɗannan sharuɗa guda biyu, al-ikhlas wal mutaba'a. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu ad-din. Ina fata an gane. Hadisi kuma annabi ce inna Allah la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisan. Allah bai karɓan aiki kowane iri sai wanda aka yi dan shi. Sannan kuma dole a samu ikhlasi, a samu mutaba'a. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aikin da ba mu muka yi umarni da shi ba, to an masa raddi. Shi yasa idan ka samu ƴan uwanmu da suke bikin maulidi, a ƙoƙarin kare kansu ya ce da kai ai kuma kuna musabaka, annabi ne ce ku yi, to wace maka mun ce ai musabaka? Hasalan ma malaman sunna suna adawa da wannan abu, ko su suka fi yawa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kawai da akwai siyasa, akwai abubuwa a ciki, amma al'asalu ba ahlus sunna ba ne suka ce ai musabaka. Ko a Najeriya jami'an Sokoto ne ta fara musabaka, ba wasu Sheikh Gumi ba ne suka fara musabaka. An fahimci wannan abin da ke ko Sheikh Isma'il Idris babu hannunsa a cikin wannan abu. Alayi halin dai ba ahlus sunna wai sun ittifaqin ba ne ayi. To kafa hujja da musabaka ƙoƙarin kare maulidi ma kuskure ne. Manyan malaman ahlus sunna ba su da musabaka ba, na duniya da kuma na Najeriya. Ba yana nufin an yi ittifaqi ba ne ba, amma dai kusa akwai wannan abun tsakanin ahlus sunnan ma. To shi yasa duk abin da za a yi na ibada ya zanto annabi ne ya ce a yi. An fahimci wannan abin da kyau? To wannan ita ake cewa ibada, kuma dole ka yi ta yanda aka ce ka yi, lokacin da aka ce ka yi, a inda aka ce ka yi, a yanayin da aka ce ka yi. Adal misali, an ce ka yi sallar magariba raka'a uku, kana yin raka'a huɗu da gangan babu lada, sallar ta ɓaci, ba wani sujjadan da za ka yi kuma, matuƙar da gangan kai. Ana sujjada ne aka yi rafkanuwa, ina fata an gane. Amma da ka ƙara raka'a ɗaya ko ka rage da saninka, sallar ta ɓaci. To sai ka yi yanda aka ce ka yi, sannan kuma a lokacin da aka ce ka yi. Dole zanto ka yi sallar magariban ne bayan rana ta faɗi. Kana yin magariba kafin rana ta faɗi babu lada. Kana yin sallan asuba kafin alfijir ya fita babu lada. Kun fahimci wannan abin da kyau? Sai ka yi shi a lokacin da aka ce ka yi, sannan kuma sai ka yi abun a ainihin inda aka ce ka yi. A nan ne malamai suka ce wannan Ibadan da za a ce ba za ka yi ta ba sai a wuri kaza, wannan aikin hajji kawai yake shafa galibi. Ba za ka yi aikin hajji a Najeriya ba, dole ka tafi Makka, dole ka je Arfa, ka je Mina, ka je Muzdalifa, ina fata an gane. In kai aikin hajji a wurin da ba waɗannan ba, aikin hajjin yayi? Bai yi ba. Idan umra ne, dole ka yi shi daga miƙati zuwa dawafi zuwa sa'ayi da sauransu. To dole ibada akwai waɗansu sharuɗa da aka saka. Idan aka rasa waɗannan sharuɗan, ibadan babu ita, kuma babu zaƙin bakin da zai gyara abu. Kun fahimci wannan abin da kyau? To shi yasa nace akwai buƙatar lalle mu maimaita wannan ayan, saboda wancan satin mun karanta ne kawai mun wuce. Wannan ita ake cewa ibada. Allah ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zanto shimfiɗa. Sannan kuma akwai abubuwan da suke zama ibada ne wanda muka ɗaukar su kuma da wasa. Misali, ka ɗauki kamar rantsuwa. Rantsuwa ibada ne. Shi yasa ba a rantsewa da kowa sai da Allah. Da ka rantse da wani Allah, ka yi shirka. Hadisi Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito a cikin Musnad. Annabi ke ce man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Duk wanda ya rantse da wani Allah ya yi shirka. To haramun ne ka rantse da ɗakin Ka'aba, haramun ne ka rantse da sallan iyayenka, haramun ne ka rantse da Makka ko da Madina, duk wannan haramun ne, ko da Arfa. Ba a rantsuwa da kowa sai da Allah ko da siffofin shi. Na rantse da Allah ko na rantse da Alƙur'ani ya halatta, don Ƙur'ani maganan Allah ne. Amma ba sai ka yi alwala, an ɗauko ka riƙe, an taru, ina fata ba wannan ake nufi ba. Ko a ɗora ma a kai, tun da kana haukata ka yi. Yasa duk wanda ya rantse sai ya ɗan samu matsala. An gane ko? An ci ka je ka yi wanka, kai ba janaba kake da shi ba. Sannan an zo an taru, an ɗauko shi a faifai ya yi ƙura. Tun daga nan dama ka tsorata, gaban ka na faɗuwa. Ana wane kar ka rantse. Da ka rantse to psychologically dama you are affected. An gane ko? To shi yasa malamai suka ce rantsuwa da Qur'ani kawai kai imani da shi, na rantse da Alqur'ani. Ba dole sai an ɗauko an dafa ko an abin nan ba. To shi yasa rantsuwa da Allah kaɗai ake. Wani daga cikin sahabbai ya rantse da Ka'aba, annabi ya hana shi, ya ce sai dai ka ce wa rabbil ka'abati, na rantse da ubangijin Ka'aba. Shi yasa haramun ne ka rantse da manzon Allah alaihi salatu, sai dai ka ce na rantse da ubangijin da ya aiko annabi Muhammadu da gaskiya sallallahu alaihi wasallam, ko na rantse da ubangijin annabi Muhammadu, duk ya halatta. Ina fata an gane. To mu kiyaye wajen wannan rantsuwa, da Allah kaɗai ake rantsewa. Haka magiya, magiya da Allah kaɗai ake. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah da kuke tambayan junanku da shi, shine tasaaluna bihi. Magiya dan Allah wani imin kaza. Ina fata an gane. Amma kar ka ce dan ka kawo sunan wani wanda ba Allah ba. Al'adu ne sun riga sun shiga jikinmu, amma shari'a kuma ta hana. Tauhidi abu ne mai wahalan gaske. An fahimci wannan abin da kyau. Shine abin da su Muhammad Gumi suke ta faɗa da shi tsawon shekaru, kuma aka taru aka yaƙe su, amma suka yi nasara akan ƙarya. Ina fata an gane. To dole wajen magiya mu sani da Allah kaɗai ake magiya. Dan Allah, dan Allah, dan Allah. Idan wani kace da shi kar a ce dan Allah dan annabi, sai ya ce an raina annabi. Ba haka ba ne ba. Ga hadisi nan ya tabbata daga manzon Allah alaihi salatu wassalam cikin ruwayan Bukhari a cikin Adabul Mufrad, da Imam Ahmad a cikin Musnad, da Ibn Majah, da Imam Nasa'i cikin Amal Yawmi wal Laila. Wani daga cikin sahabbai ya ce ma sha Allah wa shi'ita ya Muhammad. Allah ya so kai ma ka so ya Muhammad. Ina fata an gane. Wannan ba girmama annabi ba. Annabi ce da shi aj'altani lillahi niddan, zaka sanya ni na zamo kishiyan Allah ne? Kul ma sha Allah wahda. Kace ma sha Allah shi kadai, kada ka kawo sunan wani. To annabin ya hana, kai kace baka yadda ba. To yanzu da wa kake rigima? Ka fahimci wannan abin da kyau. Shi sahabin son annabi ya sa shi haka. Ma sha Allah wa shi'ita, Allah ya so kai ma ka so. Yace aj'altani lillahi niddan, zaka sanya ni kishiya ga Allah? Kul ma sha Allah wahdahu. Kace ma sha Allah kadai, kar ka kawo sunan wani. An fahimci wannan abin da kyau. Wahdahu, shi kadai, tallin tal ɗaya ɗaya. To wannan ma mu kiyaye wajen lafuzza, hatta in suna alaka da Ubangiji ba a jingina wani a tare da Allah subhanahu wataala. Yasa ce wa annal masajida lillahi Fala tad'u ma Allahi ahadan. Duk inda aka kira Allah to ba a kiran wani. In dai kira ne na ibada, in ba irin wajen kalimatu shahada da makamantansu ba. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zanto shimfiɗa, was sama'a bina'an, sama ta zanto ainihin wato gini, wato rufi a saman ku, wa anzala minas sama'i ma'an, ya sanya kuma ya sauko da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas thamarat, ya fitar da ainihin tsirrai, ‘ya'yan itatuwa kala-kala, bihi, ai bi sababi nuzulil ma'i, da sababin saukar ruwan sama, rizqan lakum, arziki ne dan ku. Fala taj'alu lillahi andadan, kar ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Shi yasa a wata aya cikin suratul Ghafir ya ce Allahu allazi ja'ala lakum al-ardha qararan. Zaka yi kawo ta?
Na'am.
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وأنزل من السماء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات، ورزقكم من الطيبات وفضل.
وصوركم. ذلكم الله، ذلكم الله ربكم.
ذلكم الله ربكم.
فتبارك الله.
فتبارك الله رب العالمين.
Allahu alladhi ja'ala lakum al-ardha qararan. Allah shine ya sanya muku ƙasa ta zamo matabbata. Akan ta kuke rayuwa, akan ta kuke gine-gine, akan ta kuke kasuwanci, akan ta kuke noma, akan ta kuke dukkanin abu, ta zamo qarar, matabbata. Ina fata an gane, daga cikin ta aka halicce ku kuma cikin ta za a mai da ku. Wallahu ambatakum min al-ardi nabatan thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhrajan. Allah ya siffanta dan adam da tsiro, a ya tsirar da ku ne daga cikin ƙasa, sannan zai sake maida ku ciki kuma ya sake fitar da ku a ainihin karo na uku. To Allah shi ya sanya ƙasa ta zamo qarar, shimfiɗaɗɗiya, wato ba za ka san ƙasar na abun mamaki ba ne ba sai in kana tafiya. In ka ga sahara, iya kaga kaman ƙasan ta haɗe da sama. Ina fata an gane, ka san Allah ya yi shimfiɗa a wurin nan. Za ka san lalle ja'ala lakum al-ardha firashan. Allah sai kwatanta shi da shimfiɗa kafet ko shimfiɗa taburma, ya kuma ɗora abubuwa da suka ainihin riƙe wannan ƙasan. Ya ce was sama'a bina'an, sama kuma ta zamo gini, wato rufi. Bayan an yi shimfiɗa kuma aka yi rumfa don ku zauna a ciki. Sai ya ce wa sawwarakum, Allah kuma ya suranta ku, ya halicce ku, fa ahsana suwarakum, ya kuma kyautata halittanku. In ka kalli ɗan adam, duk abin da ka ƙara mishi ɓata shi zaka yi, duk abin da ka rage mishi ma ɓata shi zaka yi. Kana ƙara wa ɗan adam ido ɗaya, ya zama abun tsoro. Haka ne ko ba haka ba? Babu wani likitan duniya da zai ce akwai buƙata a ƙara ido ɗaya ko a ƙara kunne ɗaya, bai da wurin zama. Duk abin da Allah ya tsara, fa ahsana suwarakum, sai ce shi yasa ya ce laqad khalaqal insana fi ahsani taqwim, ya halicci ɗan adam addiri mafi kyawun diri, shine wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, ya kyautata ainihin halittanku. Shi yasa idan Allah ya yi ka baki, da ka nemi canjawa batawa za ka yi. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa da kayi bilicin ka lalace. Sannan idan fari ya ce zai koma baki, shi ma lalacewa zai. Namiji ya ce zai koma mace, ko mace za ta koma namiji, ba zai yi ba. Yanda Allah ya kafa ahsana suwarakum din na haka yake. Kai hatta fa makeup da mata suke, wallahi ba musu kyau. Kaga wata ta koma kaman yar bebi, kaman yar tsana. Ina fata an gane. A yadda take a halittar nata ma ta fi kyau a haka. Akwai makeup wanda yake mutawassit, tsaka-tsakiya, shi babu laifi. Amma wannan makeup da ake na zamanin nan, haba malam, rashin hankali ne. Fa ahsana suwarakum, Allah ya riga kyautata suranku. Ya ce wa razaqakum min at-tayyibati, ya azurta ku da at-tayyibat, ababan more rayuwa, ababai masu daɗi, nama kala kala. Haka ne ko baka ba? Ga kifi kala kala, ga kayan marmari. In an ce ka lissafa kayan marmarin Najeriya kawai ba za ka iya ba. Akwai abin da ke wata ƙasa babu shi a Najeriya. Kai akwai abin da ke wata jiha a Najeriya babu shi a jihar. Ga tsirrai kala kala.
abinci kala-kala, ga abubuwa a tayyibat, kayan more rayuwa. Sai ce zalikumullahu rabbukum, wanda ya waɗancan ababen fa shine ubangijin. Yace fatabarakallahu rabbul alamin, albarkatun shi sun yi yawa, ubangijin talikai subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce ni
وأنزل فأخرج فلا تجعلوا لله
wa antum ta'lamun, kar ku sanya wa Allah andad, kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani, bayan ga ni'imomin da ya muku an lissafa kun tabbatar shine, amma kuma ku zo kuna masa shirka. Na'am.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Wa in kuntum, idan kun kasance fi raibin, cikin shakka, cikin kokonto, mimma nazzalna ala abdina, dangane da abin da muka saukar akan bawonmu. Wane ne bawonmu a nan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ce fa'atu bi suratin misli, ku zo da wata sura guda ɗaya, mislihi, kwatankwacin wannan alqur'ani. Fa'atu bi suratin min mislihi wada'u shuhada'akum, ku kira mataimakan ku waɗanda za su taimake ku wajen tsara irin alqur'ani, ko da sura guda ɗaya ce, min dunillahi, wanda ba Allah ba, in kuntum sadiqin, inda da gaske kuke. Wannan ayan ƙalubale ce da Allah ya yi wa ainihin larabawan Madina a lokacin da annabi Muhammad ya dawo sallallahu alaihi wasallam Madina. Kafin annabi ya dawo Madina, a daidai lokacin da ake ƙoƙarin ƙalubalantar shi, Laraba suna cikin amassul haja, tsananin buƙata na su dakatar da da'awar annabi, su rusa musulunci, su hana ma ruwa gudu. Allah sai ƙalubalance su, ya ce falyatu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin. Ka ce su zo da hadisi guda ɗaya irin alƙur'ani in dai da gaske suke, ba gaskiya ka zo da shi ba. Sai sake ce da su a wata aya daban, qul fa'atu bi kitabin min indillahi huwa ahada minhuma attabihu in kuntum sadiqin.
بسور مثله.
Ka ce da su su zo da wani littafi daga wurin Allah, ko su zo da wani littafi kowane iri ne, huwa ahada, wanda ya fi wannan alƙur'anin da attaura, huwa ahada minhuma, attaura da alƙur'ani ake nufi. Attabihu, zan bi shi, in ji manzon Allah. Allah ne ya ce mishi ka gaya wa larabawan Makka, in dai ƙur'anin nan ba gaskiya ba ne ba, to su zo da wani abin da ya kwatankwacin ƙur'ani ko attaura, in dai iri ɗaya ne, ka bar na wanka bi nasu. Akwai abin da ya fi wannan sauƙi? Tunda kun ce shi yake tsara abun, sun ce wa laqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanu arabiyyun mubin. Allah ta haƙiƙa mun san suna cewa ai Qur'anin nan wani ne yake koya mishi. To wanda kuma suke pointing zuwa gare shi din, shi ba ma balarabe ba ne ba, yana zuwa ne daga Habasha, kasuwanci yake kawo shi Makka. To annabi yakan je zauna a wurin shi suna hira tun kafin ya zama annabi, saboda shi bai shiga cikin hayaniyan mutanen Makka. To sai ga wani dattijo, wani mai mutunci, yakan zo kasuwanci Makka, irin da yamma baya komai sai je wurin shi ya zauna suna hira. Sai suka ce to wannan tsohon ɗan kasuwan nan shi yake koya mishi alƙur'ani mai girma. Sai Allah ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanu arabiyyun mubin. Sai ce to qul fa'atu bi kitabin min huwa ahada minhuma attabihu in kuntum sadiqina. Nan ma suka kasa. Allah sai ce da su qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithli walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Yace da mutane da aljanu kaf za su yi taron dangi su taimaki juna don su kawo Qur'ani, ba za su iya ba.
Sai sake sassauta musu, ya ce su kawo koda sura guda 10. Am yaqulu naftarahu qul fa'atu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat. Ku kawo koda sura guda 10, nan ma bai yiwu ba. To da aka yi wannan a Makka aka gama, da aka koma Madina, akwai yiwuwar su ce ai da 'yan Makka aka yi, in an yi samu a kalubalance mu mana, inda Allah ya yi shiru, tunda Allah shi ya halicci mutum kuma shi ya san mutum. Haka ne kuma haka ba? Wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya fi kowa sanin dan adam. To sai kawo wannan aya, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Kuma larabawan Madina, in kun kasance kuna kokonto akan wannan abin da muka saukar akan bawa mu, kaga annabi an kira shi da bawa, ina fata an gane, kuma a wurare daban-daban Allah ya kira shi da bawa na. Kun fahimci wannan abin da ke subhanallazi asara bi abdihi laylan, ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Kaga Abdullahi bawan Allah. To mafi girmama annabi ka ce mishi bawan Allah. Ke sa a cikin kalimatun shahada mukan ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga abduhu, bawan Allah. To shi yasa annabi baya da alaka da Allah ta wajen rububiyya ko uluhiyya, baya halitta kuma shi ba a bauta mishi. A shi a cikin halittun Allah kaf yafi kowa, a cikin mutane da aljanu da mala'iku da kowa annabi yafi kowa, yafi kowa, yafi komai. Kun gane wannan abin da kyau? Amma kuma shi ba a bauta mishi. Wannan shine bambancin yan bidiya da Ahlus sunna. Annabi babu wanda ya kai shi daraja. Ka ce annabi ma ga wani yayi kusa da shi a daraja, kana bata kanka lokaci ne. Kuma ka ce za ka yi bayanin ma yadda darajar annabi yake, za ka sha wahala. Ke sa Albusairi yake faɗa cikin baiti a cikin Alburda, ya ce fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'rif anhu natiqun bi fani. Yace wa falalan annabi fa bashi da haddi, balle wani mai magana da baki ma ya ce zai bayani shi. Falala ce da ta wuce tunanin dan adam. An fahimci wannan abin da kyau? To a ƙarƙashin wannan sai Allah ya ƙalubalanci Larabawa yake cewa ku zo da wani abu wanda yake kwatankwacin wannan, babu wanda ya iya. Kuma har yau an kasa kera Alƙur'ani. Duk abin da za ka yi ba za ka yi kwatanta Alƙur'ani ba. Shi yasa wani daga cikin Musailamatul Kazzab wanda ya fito ta shi annabi ne, na san kun san shi ko? Shi Musailamatul Kazzab wato ya kai makura wajen kafirci. Tun annabi na raye fa ya fito ta shi ma annabi ne, ko ya samu mabiya, musamman larabawan garin su, wasu ma sun samu annabin su. Shikenan aka taru ana ta bin shi. To Amr bin As, Allah ƙara masa yarda, sai suka haɗu da shi, dama abokanai ne, aka haɗu aka tafa. Sai ya ce wa Amr bin As, yau kuma annabi kuma aka saukar mishi? Ya ce an saukar masa da suratul Asr. Ya ce karanta mu ji, sai karanta mishi wal asr zuwa ƙarshe. Sai shaidanin Musailama sai sun koyar da kai can, sai ya ɗago kai, wai an masa wahayi shi ma. Ya ce laƙar unzila alayya misla hadhihi sura, yanzu na an saukar min da wata sura irin wannan, ita ma gajeriya ba ta da tsayi. Sai shi ma Amr bin As ya ce dan karanta min na jima, ko ba haka ba, ba an masa wahayi ba. Sai fara karantawa, wa ya wabru, ya wabru, suran kenan fa. Sai ce innama anta udhunani wa sadar wa sa'iruka haqrun wa faqar. Amr bin As da kallon shi da ya gama sai ce ya kaji wannan suran? Dama abokane ne. Sai ce da shi wallahi innaka la ta'lamu inni a'lamu annaka kadhab. Yace abokina kai ka sani, ni ma na sani kai makaryaci ne. Yace kawai dai aje a dai rufa wa juna asiri, aka tafa aka wuce. To shi yasa ka ce za ka kwatanta Qur'ani ma duk iya larabcin ka ba zai yiwu ba. To larabci na ilahi, ina fata an gane, larabci da min indillahi. Akwai wani abin mamaki da Alqur'ani yake da shi, bari in ba ku wani misali. Kafin zuwan Alqur'ani an yi ta samu a ce za a ba da misalin abin da ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Wani mai baiti yake cewa ya qablu qabla al-qabli la qabla qablahu wa ya ba'du ba'da al-ba'd wal ba'du adharu.
Shine abin da bai da farko bai da ƙarshe. Dan ya qablu, ya kafin, qablal qabli, kafin kafin, la qabla qablahu, kafin din ma bai da kafin. Sai ce wa ya ba'du ba'dal ba'du wal ba'du alharu, wa ya bayan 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 da zamun. Ina fata an gane. Da Qur'ani ya zo kawai sai ce huwal awwal wal akhir, kalma guda biyu kawai, wa zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Laraba suka yi mamaki, wannan larabcin ba na Muhammadu ba ne ba. Annabi da ya tashi fassara ya ce Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un. Ya Allah, kai ne awwalun da bashi da farko, kai ne akhirun da bashi da ƙarshe. Kaga duk wancan baitin amma ta lokaci. Ina fata an gane. Sannan akwai wani abu da idan mutum ya karanta ilimin balaga, ya kamata na baku wannan abu. Akwai abin da suke ce mishi alfasaha cikin ilimin balaga. Za ta da ke alkalamul fasihu ko ma kana wadihal ma'ana sahalal lafzi jayyid sabki. Shine definition na ainihin alfasahatu. Kafin a ce magana ya cika da fasaha, sai an samu waɗannan ababe guda uku. Ya zama wadihal ma'ana, ma'anan shi a fili yake, ba sai an ɓata lokaci kafin a gane ma'anan shi ba. Ya zama sahalan lafzi, kuma yana da sauƙi a baki wurin furtawa. Sannan jayyidar sabki, yanda aka tsara shi kuma tsarin yana da kyau. To idan suka gaya maka wannan, za ce wa lihadha yajibu an takuna kullu kalimatin fi jariyatan alal qiyas sarfi. Ina fata an gane. Sai sai da kai bayyinatan fi ma'anaha mafhumatan azbatan salisa. To akwai sharuɗa guda huɗu wanda sai magana ya cika kafin ya zama alkalamul fasih. Na farko akwai ad-dufu ta'alif, na biyu akwai at-tanafurul kalimati, akwai at-taqidul lafzi wa at-taqidul ma'anawi. To bari in ɗauki wanda nake na uku da shi zan baku misali. At-taqidul lafzi, a ka'idan magana kar a samu kalmomi da yawa a cikin jumla wanda suna kama da juna. Ina fata an gane. Kar a samu kuma haruffa iri ɗaya da yawa a cikin kalma. Ana samun wannan sai a ce wannan babu fasaha cikin maganar nan. Ko a samu kalmomi da yawa iri ɗaya a cikin jumla, ko haruffa iri ɗaya a cikin jumla. Sai su baka misali su ce akwai wani mai baiti yana cewa, yana magana game da wani abun nan, ya ce wa laisa qurbu qabri qabrin hafu. Kaga wannan akwai wahala wajen faɗa. To ka'ida kar a samu kalmomi da yawa iri ɗaya, kuma kar a samu haruffa iri ɗaya a cikin kalma. To da Qur'ani ya zo sai ya saba wannan ka'idan kuma ya zauna lafiya. Allah ce kila ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa umamun mimman ma'aka.
وعلى أمم.
Wa ala umamin mimman ma'aka. Kaga mim guda takwas a cikin jumla guda ɗaya. Wa umamun mimman ma'aka. Ina fata an gane. Malamai suka ce wannan ya saba wa ilimin balaga, amma kuma ya cinye, ya gagari malamin balaga. An samu mimu mimu har kusan guda takwas. Kun fahimci wannan abin da kyau? To Qur'ani kaɗai shi ke da wannan abu. Ya gagari Larabawa tun na zamanin jahiliya, zamanin musulunci, kuma har a tashi duniya Qur'ani ya gagari kowa. Ke sa a yau sai ga an je an yi bincike, an yi bincike akan wani abu, sai ga an ci ai gashi nan tuntunin Qur'ani ya yi bayani akan shi. Ina fata an gane. Akwai ire-iren waɗannan misalan da yawa. Ka ɗauki thumbprint da aka kawo ake ta rigima a Gombe ko ma'aikata. Shi wannan thumbprint kaga discovery ɗin shi a duniya gaba ɗaya bai kai shekara 200 ba. A fara gano cewa wai ɗan adam kowa abun nan ɗin yatsan shi daban ne, kowa na shi daban ne, shekara 100 da wani abu ne da aka fara gano wannan abun a duniya. Ke sa sai a kawo abun nan a dangwala, a ce ka dangwala. A lokacin babu ainihin na'ura, a kawo abu mai kama da bula a ce sa yatsanka a ciki. Haka ne ko? Da shi ne aka fara gano cewa kowane ɗan adam kan ɗan yatsan shi daban ne da na ɗan uwan shi. In ba Allah ba zai wannan abu? Duk duniya kowa nashi daban ne. Ta yi ba abun mamaki, duk duniya kowa shi kaɗai ne. Tun da Allah halicci kowa bai taɓa yin irin ka ba, kuma daga ba zai ƙare wani mai kama da kai ba. Ko da identical twins ɗan biyu da ake da su, a ce ba mai gane su, a ce mama suna gane su. Dole akwai wani abu da yasa take gane su da shi. Allah bai taɓa halittar mutane iri ɗaya ba tun da ya fara halitta, tun daga kan Annabi Adam har a tashi duniya. Fa tabarakallahu rabbul alamin. A takaicen takaitawa shine Alqur'ani ya kai matuka, kuma Qur'ani baya tsufa.
Kuma shi kaɗai ne za a yi ta karanta shi ba za ka gaji ba. Ɗauki suratul Fatiha, kullum sai ka ji Fatiha, babu ran da ka ji ka gaji, kai Fatiha nan na gaji da jinta wallahi. Ba taɓa wannan a tarihin duniya ba. Ina fata an gane. Ƙur'ani shi kaɗai ke da duk littafin da ka so za ka iya karanta shi ka gaji, kowane iri ne kuwa, amma Ƙur'ani ba za ka gaji da shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi sura. Sannan shi Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, Qur'ani shi kaɗai ne mu'jizan da ya zo da shi. Sauran annabawa sun zo da kaza, wannan ya zo da kaza, amma shi Qur'ani shine annabtan, shine constitution din, shine mu'jizan kuma. Ina fata an gane. Shi yasa abun mamaki, yanzu kaga Annabi Musa yana da sanda, tafin hannun shi na yalki, ya ɗauki sanda ya buga ruwa ya tsage, Annabi Isa na tada matattu. Wa ya ga wannan abu? Wanda ya rayu da shi. Duk wanda bai zauna da shi ba sai dai a bashi labari. To shi kuma annabin ya bar duniya, Qur'ani na tashin duniya. Da ka ce menene mu'jizan annabin, ƙwace Qur'ani. Ko baya nan mu'jizan khalida ce ila yawmil qiyama. Kaga bambanci kenan. Duk wani annabi yana shudewa, mu'jizan shi ta shuɗe. Shi yasa Ahmad Shauki, Aminu Shu'ara'i, a cikin Nahjul Burda yake cewa ja annabiyuna bil ayati fansaramat wa ji'tana bi kitabin ghairi munsarim ayatuhu kullama tala al mada jududun yazinuhunna jamal al itqi wal qidami. Yace annabawa sun zo da ayoyi da mu'jiza sun shuɗe, mu'jizan ma ya shuɗe. Kai kuma ka zo mana da littafin da baya shuɗewa, ba zai taɓa ƙarewa ba. Sannan ayoyin shi zamani na ƙara tsayi, suna ƙara sabunta, ba sa tsufa. Allah ƙara mana albarkan Alƙur'ani. Allah sai ya ce wadawu shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata ba, walan taf'alu, to ba za ku aikata ba. Anan da aka ce fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata ba a yau, walan taf'alu, ba za ku iya aikata shi ba gobe da jibi. Idan a yau ba ku iya kawo Alƙur'ani ba, to gobe da jibi ma kar ku ci a bamu lokaci, har abadan abada ba za ku iya ba. Shi ne ma'anar shi. Da irin wannan ne ake kaddara walan a sa mata abadan. Ina fata an gane, domin akwai saɓani wajen malaman nahawu, lan tufidul abadiyya aula. In aka ce lan tana nuna har abada ne ko kuma tana nuna ba har abada ba, sai a ce akwai inda take nuna har abada, akwai inda ba ta nuna har abada. Kamar me? Sai a ce kamar nan da Allah ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, ana kaddara mata abadan. Ina fata an gane. Amma da inda Allah ke cewa Annabi Musa lan tarani, wannan ba har abada ake nufi ba, ai lan tarani fi duniya ake nufi. Ina fata an gane. Shi yasa Ibnu Malik a cikin Alfiya yake cewa wa marra an nafiya bil lam mu'abbada fa qawluhu bil faswahu fa'duda a cikin Alfiya. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara, ku ji tsoron wuta, allati waquduha an-nas wal hijara, wutar da makamashinta shine mutane da duwar wasu, uiddat lil kafirin, an kuma tanade ta ita wannan wutan domin kafirai. Na sai Allah ce na.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ubangiji ce wa bashirin ladina amanu wa amilus salihat. Wa bashirin ladina amanu, kai bishara ga waɗannan da suka yi imani, wa amilus salihat, suka yi aiki nagari. Imani da aiki nagari, imani shine imani da rukunan imanin nan guda shida: imani da Allah, imani da annabawa gaba ɗayansu jumlatan wa tafsila, guda 25 Allah ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani, saura bai ba mu labarinsu ba, muna imani da su ne a dunkule, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Sannan wa amilu salihati, suka yi aiki nagari, a samu kuma an yi imani da littattafai gaba ɗaya, an yi imani da ainihin mala'iku, An yi imani da ranar lahira, an yi imani da kaddara. Wannan suna rukunan imani guda shida. Wa amilu salihati, suka yi aiki nagari. Aiki nagari shine aikin da aka yi shi dan Allah, kuma aka ainihin dace da karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shi ake cewa amilu salihati, kuma shi kaɗai ke tsiratar da mutum ranar gobe kiyama. Allah ce wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati. Yace dan adam gaba ɗaya yana cikin hasara, sai ce kaɗai waɗanda ba sa ciki su ne waɗanda suka imani da Allah, imani na gaskiya, kuma suka yi aiki na gari, su ne waɗanda ba sa cikin wannan hasara. To ka musu bushara, masu imani masu aiki na gari, anna lahum jannati, cewa lallai suna da aljannatai ranar gobe kiyama, tajari min tahtiha al-anharu, waɗannan aljannatan ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin benayensu. Wato cikin aljanna za ka yi ta ganin ƙoramu suna gudana, kamar in ka je irin ƙasashen da suke da island, kaga ana gine-gine a kan ruwa. Yanzu ka je Venice a ƙasar Italy, za ka yi mamaki, gari ne gaba ɗayan shi akan ruwa yake, gaba ɗaya garin akan ruwa aka gina shi. Ina fata an gane, duk garin gaba ɗaya yana kan ruwa. Sannan ka je koda irin su Amsterdam a Holland, wanda na je na gani, za ka ga waɗansu anguwanni da jiragen ruwa ake yawo. Za ka fita ƙofar gida kamar za ka hau a caɓa jirgin ruwa kawai za ka hau. Kana fita ƙofar gidan ku ruwa ne.
Ai ƙasar malam Amsterdam teku ne aka ɗebo ƙasa yashi aka.
Ina fata an gane. To kaga a nan duniya mafi kenan, to ina ga waɗannan mala'iku suka gina. Wannan ginin ɗan adam ne fa. To shi yasa Allah ya ce aljanna, wato ba abin da za a faɗa ma ka iya hararo ya aljanna take. Sai dai a ɗan ba da misali kawai. Allah ya ce kullama ruziqu minha, duk lokacin da aka azurta su minha min thamaratin rizqan, daga cikin ‘ya'yan itatuwan aljanna, in aka azurta su da wani arziki, qalu, sai su ce hadha alladhi ruziqna min qabl, ai wannan irin shi ne aka ba mu ɗazu. Ina fata an gane, saboda me? Wa utubihi mutashabiha, za a zo musu da ‘ya'yan itatuwan aljanna suna kamanni da juna. Ina aka maka wannan sai ka ɗauka shine na ɗazu, da ka sa a baki sai ka ji ina ba shi ba ne ba. An gane ko? Wani abu sai aljanna, babu mai ɗaci a aljanna, ba ɗaci ɗan Darazo a aljanna. An gane ku? Kayan daɗi ne kawai da ni'ima. Ai ɗaci masifa ne Alaji, inda ka ji ana cin ɗaci to ba lafiya. To Allah yake cewa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara. Wa lahum, su ƴan aljanna suna da azwajun, waɗansu irin mataye, fiha a cikin aljanna, mutahharatun, tsarkaka. Ƴan matan aljanna mutahharatun ne, tsarkaka. Shi da a nan malamai suka ce mutahharatun ɗin nan hissi ne da ma'anawi. Mutahharatun alhissi, tsarki na jiki, ba sa al'ada, ba sa nifasi, duk abin da ka sani da ke kaɗa da banɗaki ba sa yi. Mutahharatun, an tsarkake su. Sannan kuma mutahharatun ne ma'anawi, tsarki na ma'ana, bi ma'ana ɗabi'unsu gaba ɗaya mutahharatun ne, babu tsaki. Ina fata an gane, babu murguɗa baki, ba zunkuɗa baki, ina ba shan kunu, ba shan toka. Mutahharatun. Allah ji kamar lawan ƙala rawi ya ce matar aljanna idan ta kalle ka ta murmushi sai ka sun wani shekara 70. Allah ji kamar an gane ko? Na ce to aka rama kalla shekara 70, to wani irin rayuwa za a yi? To in ta taba jikinka kuma ba shekara 700 kenan. Wahum fiha khalidun, za su dawwama cikin gidan aljanna har abadan abada. Wannan abun cewan zaman aljanna khalidina fiha ne, shi kanshi wata ni'ima ne mai zaman kanta. Domin na sha faɗa, duk daɗin da kake ji a duniya, da katin da zaka mutu sai ka ji daɗin ya ɗan samu matsala. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa wata rana akwai wani, ba zan faɗi sunan shi ba, wani babban mai kuɗi ne a Kano ne. Ana cikin karyawa ga abubuwan farfesun kaji gawa ana abin nan, sai wani ya zo, ka Allah sarki, duniyan nan ba ta yi cikawa, ta shiga fita. Ya ce ta shiga fita. Ya ce muna cikin ni'ima ka zo ka rusa mana jin daɗin mu. To Allah sai ya ce khalidi na fiha abadan, za su zauna har abadan abada, ba tsufa, ba mutuwa, ba rashin lafiya, babu duk wani damuwa da ka sani babu ita. La khawfun alaihim wala hum yahzanun.
Ba wanda ya isa a duniya ya shekara ɗaya ran shi bai ɓaci ba. Ko akwai? Shekara guda a ce kullum kana cikin farin ciki, wallahi ƙarya kake. Ko limamin Makka ne, wata ran sai ran shi ya ɓaci. A sahun sallah ma wani zai baka haushi. Haka ne ko ba haka ba? Kana tuka mota, ɗan a ya bata maka ne, ɗan keke NAPEP da mai tsallaka titi, amma dole ka ba su uzuri, wani ma bai sani ba. Wani za ka mishi wani wallahi ko jinka baya yi, abin da ke kwakwalwar shi in ya kira ba hon da za ka mishi ji. Musamman a wannan mulkin na jagaba. Allah sauwaƙe. A taƙaice dai aljanna ni'ima ce ta har abadan abada. Ana samun wannan ni'imar ne kadai in aka kuma yaƙi zuciya. Dole sai an bi Allah sau da kafa, an bi manzon Allah sau da kafa alaihi salatu wassalam. Dole sai mun yaƙi son zuciyarmu, shine za mu samu wannan ni'iman. Allah ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan cikawa, ya kuma ba mu aljannan shi dan rahaman shi da falalan shi, ba dan ayyukanmu ba. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.